Zamfara ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na yaƙi da ayyukan 'yan bindiga a jihar. Shugaban ƙasa ya tura ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2025 ga majalisun ƙasar nan. Gwamnatin jihar Sokoto ta faɗaɗa ayyukan ciyarwar azumin watan Ramadana. Gwamnan jihar Kano ya naɗa sabon sakataren gwamnatin jihar. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannun ku da sake saduwa da mu a labaran ZTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na yaƙi da ayyukan 'yan bindiga a faɗin jihar. Gwamnan ya sanar da hakan ne a lokacin ziyarar da ya kai a ofishin Babban Bankin Duniya da ke Abuja. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce, ziyarar ta tattauna akan muhimman fannoni na rayuwa da suka haɗa da gudanar da manyan ayyuka da ilimi da lafiya da canjin yanayi da kuma ɓangarorin aikin noma. Bayanin ya ƙara da cewa ana sa ran ziyarar za ta ƙara danƙon zumunci da haɗin kai a tsakanin gwamnatin jihar da Babban Bankin Duniyar. Babban darakta na Babban Bankin da ke Najeriya, Dr. Ndiame Diop, ya yaba wa Gwamna Lawal bisa ga ci gaban da ake samu a jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara ya aminta da naɗa kwamitin bincike akan ibtila'in gobarar da ta yi sanadiyar kashe ɗalibai 17 a garin Ƙauren Namoda. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani bayani da sakataren gwamnatin jihar Malam Abubakar Muhammad Nakwada ya fitar, inda ya ce kwamitin zai duba irin ɓarnar da gobarar ta haifar da kuma ba da shawarwari domin kaucewa faruwar hakan a nan gaba. A cewar bayanin, kwamitin zai taimaka wa gwamnatin wajen lalubo hanyoyin gudanar da makarantun allo a faɗin jihar nan. Kwamitin yana ƙarƙashin jagorancin Farfesa Jafaru Makau Kaura da sauran mambobin kwamitin daga ɓangarori daban-daban. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara yawan kasafin kuɗin shekarar 2025 daga zambar tiriliyan 49.7 zuwa naira tiriliyan 54.2, ƙari da kuɗin shiga da hukumomin gwamnati za su samu. Shugaban ƙasar ya aiwatar da sauye-sauye a cikin kasafin kuɗin wanda ya aika wa majalisun dokoki a ranar Laraba zuwa ga shugaban majalisar dokokin ƙasar Godswill Akpabio. Shugaba Tinubu ya ce ƙarin ya kai tiriliyan 1.4, haɗi da kuɗin shiga da hukumar tattara kuɗin shiga ta ƙasa da naira tiriliyan 1.2 daga hukumar fasa ƙwauri da kuma naira tiriliyan 1.8 daga sauran hukumomin gwamnatin. Gwamnatin jihar Sokoto ta faɗaɗa shirinta na ciyarwar azumin watan Ramadana. Hakan ya fito ne daga bakin gwamnan jihar Ahmad Aliyu a lokacin bikin ƙaddamar da masallacin Juma'a a Rugar Waro da ke jihar Sokoto. Ya ƙara da cewa masallatan Juma'a 90 ne za su ci gajiyar tallafin kuɗi duk wata na naira 300,000 zuwa 500,000, haɗi da limamai da malamai a faɗin jihar, bisa ga gudunmawar da suke badawa wajen yaɗa addinin Islama. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa Umar Faruk Ibrahim a matsayin sabon sakataren gwamnatin jihar. Naɗin ya fara aiki daga ranar Litinin 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025, kamar yadda mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana. A cewar bayanin, an zaɓo Ibrahim bisa ga gogewar shi da ƙwarewa, wanda ake sa ran zai bunƙasa ƙudurori da manufofin gwamnati da kuma jihar baki ɗaya. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta fara tattara bayanan gajiyayyu a wasu ƙananan hukumomi domin ba da tallafi a cikin watan azumin Ramadana da manufar sauƙaƙa musu damar gudanar da azumi cikin walwala. Da take jawabi ga waɗanda za su zaɓo waɗanda za su amfana daga ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, shugabar Mrs. Amina Muhammad ta ce karamcin na daga cikin rage matsaloli da al'umma ke fuskanta a lokacin gudanar da azumin watan Ramadana, musamman nakasassu da mata masu juna biyu da 'yan gudun hijira da marayu da dai sauransu.
Marasa lafiya za mu ba su priority gida. Ko dattijo ko dattijiya da take gidan ƙarƙashin ɗanta, za mu ɗauki ɗan. Za madadin tuwonta ne, tare za su je da ɗanta su karɓa. Saboda shi yake ɗawainiya da ita, nauyin zai yawa, za mu ɗauka. Duk inda iyaye tsaya shi kenan. Daga gidan nan za a fara har inda kuma Allah ya yi.
Za su ta tafiya. Idan gidan mai anguwa ya cancanta, yana da iyalai da yawa, kuma karfinsa wata rana yana jin gajiyawa, za a ɗauka mai anguwa, ba a haramta mai cin abinci ba. Idan shugaban masallaci shi ma ya gajiya, akwai wani rauni a gidansa, za a ɗauka. Ai idan an ce shugabanci bai hana mutum ya ci abinci ba, wasu wata sha in ji an cewa kuma a ce mai anguwa har shi zai karɓi abinci. A'a, shi mai anguwa sai a ce Bai yiwuwa in har ya cancanta, ya shiga cikin tsarin abin da muke nema, za mu ɗauka.
Masu ne.
Babu ruwanmu. Gida na gaba ma in ya cancanta, ba mu ce don nan mun ɗau nan ba, za mu ɗauka. A mun cancanta ne. Akwai tsohuwa, ya yanayin samu a gida, ya nauyin ƴaƴanka, wannan su za mu duba. Yaya masu rauni, ciwo, kana iya fita ka yi biɗa, wallahi kafa a wallahi hannu wani paralyze, za mu ɗauka. Ɗanka da kai za ka je ku karɓi abinci.
A jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, Alhaji Nura Umar, ya yaba wa ƙungiyar bisa gudunmawar da take badawa wajen rage wa mutane matsalar tsaro, hauhawar farashin kayan abinci a faɗin ƙasa. Wani jami'in 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar mulki ta Kontagora da ke jihar Neja, ASP Shafi'u Bawa, ya kashe kansa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Neja, SP Wasiu Abiodun, ya tabbatar da faruwar lamarin. A cewar Abiodun, ASP Shafi'u Bawa ya kashe kansa ne ta hanyar rataye kanshi a silin, bisa ga wasu dalilai da ba a sani ba. Ya ce gawar mamacin a hannun ta ga iyalan marigayin domin mata jana'iza, kuma ana ci gaba da binciken musabbabin lamarin. To masu kallon mu, duka duka ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na jihar Zamfara, amma kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran. Gwamnan jihar Zamfara ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na yaƙi da ayyukan 'yan bindiga a jihar. Shugaban ƙasa ya tura ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2025 ga majalisun ƙasar nan. Gwamnatin jihar Sokoto ta faɗaɗa ayyukan ciyarwar azumin watan Ramadana. Gwamnan jihar Kano ya naɗa sabon sakataren gwamnatin jihar. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da kuma kwana lafiya.